Idan ka zo ka ga mutane suna gudu suna yin yamma, ka ga wani mahaukaci yana yin gabar inda ake guduwa, to kar ka tambayi kanka, ɗan jarida ne. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Abdulkadir Abbare. Ni ne shugaban koyar da Department of Mass Communication, Department na koyar da aikin jarida kenan, na kwalejin koyar da ilimi da aikin shari'a da ke Nafaɗa.
Mamaki sai in ka je ABM kana.
Rana ce mai mahimmanci sosai a ba wa iya su 'yan jarida ba, har ga al'umma gaba ɗaya. Sabili da shi safety na ɗan jarida shi yake determining wani irin aiki zai iya wa al'umma, al'umma kuma su benefiting daga wannan aiki ɗin. Sabili da idan baka da kwanciyar hankali, baka fuskantar wani tsangwama da wani rashin 'yanci, to a matsayinka na ɗan jarida kana da wata dama ce gwaggwaɓiya wadda za ka gabatar da aikinka based on laws da ethics na professions ɗinka. So lalle wannan rana ce mai mahimmanci sosai wa 'yan jarida, kuma rana ce mai mahimmanci sosai wa gidajen jaridu da al'umma masu sauraron gidajen jarida.
Mamaki sai in ka je ABM kana da sanarwa.
Wato ita aikin jarida dama haka take. One of our role model a koyar da aikin jarida, Professor Umaru Pate, yana faɗa. Idan ka zo ka ga mutane suna gudu suna yin yamma, ka ga wani mahaukaci yana yin gabar inda ake guduwa, to kar ka tambayi kanka, ɗan jarida ne. Babban abun da yake so shine ya je wannan wurin ya zaƙulo wa al'umman da ba sa wajen me yake faruwa a wajen, ya sanar da su. So at the course of wayannan abubuwan, a 'yan jaridu da yawa sun rasa rayukansu, wasu sun raunata, sun illata, wasu sun rasa ƙafafu, wasu sun rasa hannaye, wasu sun rasa wasu parts na jikinsu. A kamar yadda ka bada wannan statistic din, a ko da a Najeriya, a wajen yaƙin Boko Haramu, wajen yaƙin Neja Delta, wajen nan kidnapping da ake ciki yanzu da banditry, 'yan jaridu da dama suna fuskantar tsangwama, suna fuskantar rashin tsaro. A idan ka ɗauki tsaro ko kuma safety na journalist, abu ne wanda yake da faɗi sosai. Sabili da safety na journalist, wasu suna ɗauka iya kawai a kare masa rayuwarsa ne. A'a, safety na journalist ya wuce wannan. Safety na journalist zai kasu wajen gida bakwai. Akwai safety na journalist na tabbatar da cewa psychologically, a'a, iyalansa ba a je an yi kidnapping ɗinsu a ce dole sai ka yi report kaza ko kuma sai ka ɓoye report kaza. Akwai safety na ya tabbatar da cewa zai tafi gidansa lafiya ba tare da yana tsoron wani zai tare shi a hanya, ko kuma wani zai mare shi, ko kuma wani zai tsangwame shi, ko kuma a cikin iyalansa ma wani yana jin haushin abun da yake yi sakamakon yana sa rayuwarsu a cikin matsala. Akwai safety na digital safety, yanzu ana digital era ne. So ita ma kanta wannan wata safety ne wanda 'yan jaridu yanzu suke fuskanta. Akwai safety na gender wanda 'yan jaridu mata suke fuskanta, za ta je interview da wani, watakila mata sexual harassment kowa da sauransu. Har su mazan yanzu ana rayuwa ne na homosex da waye da sauransu. So akwai safety na ita kanta physical safety din, sannan akwai safety na aikin jarida din, a tabbatar da cewa abun da kai reporting ita ne aka yi fitar da ita, ba a tare da editor ka ya canja ba, ba tare da mai gidan jaridan ka ya canja ba, ba tare da wani gwamnati policy ya hana ka fitar da abun da ya kamata al'umma su sani ba. So wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da wasu ƙungiyoyi suka tara, daga ciki hada su Majalisar Ɗinkin Duniya, suka yi ranking ɗin Najeriya a matsayin ƙasa na 115 a cikin ƙasa 80 wanda cusguna ma 'yan jaridu na rashin samun safety ɗinsu. So wannan abu ne wanda ya kamata mu a Najeriyance da kuma ƙasashen duniya, kamar yadda ka bada misali da Palestine da sauransu, ya zama na 'yan jarida gaskiya ana ƙoƙarin kare rayukansu, ana ƙoƙarin tabbatar da cewa sun yi aikinsu a yadda ya dace.
Labarin nishaɗi kaje ABM.
Wato idan ka ɗauki Nigerian context, kullum ina faɗa abu biyu ne za a yi 'yan jarida a Najeriya su samu 'yancin kansu. Na farko, gwamnati ta daina tsoma bakinta ko kuma ta rage tsoma bakinta a harkokin jarida. Ta bar 'yan jarida su samu freedom. Wannan shine zai ba mu 'yan jarida dama su san me abun da ya dace su yi reporting wanda bai saba ma doka ba na aikin jarida ɗin. Idan gwamnati ta daina shiga harkokin 'yan jarida, ta ba su absolute freedom, so tabbas za a samu raguwa na wannan tsangwama da 'yan jarida suke samu.
Abu na biyu da nake faɗa shine a samu proper sensitization and awareness wasu 'yan ƙasa su waye 'yan jarida. Kamar ita wannan 'yan jarida da ka ɗauka wanda ta abu ya faru da ita a Kano, da wasu 'yan jaridu da yawa wanda za su yi reporting wani local content, ba wai gwamnatin ba ne za ta yi attacking ɗinsu, a'a, al'umma ce za ta yi attacking ɗinsu, sabili da al'umman bata san meye wannan yake ƙoƙarin fitar mata da shi ba. So ya kamata a wayar ma jama'a kai su gane su waye 'yan jarida, masu ke yin aiki dan shi, dan ci gaban al'umma ne, dan tabbatar da cewa al'umma ta fita daga kangi ko kuma ta canja wani culture da ake amfani da shi wanda baya kawo musu ci gaba.
Arewa Bridge Media ABM.
'Yan jarida, shawari ɗaya ne, a koma makaranta. Idan an yi karatu kamar yadda muke a nan gurin aikinmu shine mu yi training ɗin 'yan jarida wanda za su zama professionals, wanda za su yi bi doka na aikin jarida wanda ƙasa da kundin aikin jarida ya tanadar. Idan 'yan jarida suka bi wannan abu, a yanzu haka a sabon curriculum da university suka fara, akwai safety course ne mai zaman kansa, yadda za a koya ma 'yan jaridu. Bayan an koya maka aikin jarida, sannan a koya maka yadda za ka kare kanka daga wa'annan humiliations da sauran abubuwa da za ka iya facing wanda zai saba maka safety ɗinka. So idan aka koma makaranta, aka bi dokokin aikin jarida, kuma aka kiyaye kai, sa'annan idan kana aiki a Najeriya ne ko kuma a ƙasashe wanda cusguna ma 'yan jarida ɗin yayi yawa, so sai ka iyakacin ƙoƙarinka bayan ka nemi taimako na hukuma, kuma kai ma ka zamo kana watching steps ɗinka domin kare ranka da lafiyarka da kuma na iyalanka.